Jama'iyyar masu tsinuwa muka dawo wannan tafiya ta PDP, an kai mu kotu aƙalla wanda na sani sau 10. Yau aka yi jajiman na ƙarshe, amma wannan hukunci da kotu ta yi, ina so in sanar da ku cewar magana ce tsakanin jama'iyyar PDP ta jihar Kano da kuma wanda suka kai ƙara. Saboda haka wannan hukunci bai shafi Abba ba, bai shafi 'yan takararmu. PDP wannan shi ne abin da ke ƙasa. Kuma dalilin wannan haɗin baki na ma a fito da wannan magana a wannan lokaci shi ne jikin magoya baya ya yi sanyi. Ina so in sanar da ku cewar mu dai a shugabanci jikinmu bai sanyi ba ko kaɗan. Kuma kan jikin ku ya sanyi. Ku je ku yi ɗamara, ku yi shiri ranar Asabar mai zuwa in Allah ya za a yi zaɓe a jihar Kano, kuma jam'iyyar PDP in Allah ya za ta kai ga nasara. Kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati ba abin da za ta ce da jama'ar jihar Kano su zaɓe ta. Shi yasa suke ta maganar sata ƙuri'a kamar yadda ba gani a zaɓen da ya wuce. Shi yasa suke ta yin abubuwa iri-iri haddasa shiga cikin jama'iyyarmu, su sa wasu su kai ƙara kuma su haɗa baki su kawo abin da yake na ruɗani a tsakaninmu. In Allah ya yarda wannan mutane ba za su yi nasara ba. Saboda haka ku koma ku zo ku shiri. Yau ɗin nan akwai ƙungiyoyi da muka ware wanda kuma ana ta musu rijista. Dama kuma sun zo muna da sunayensu a cikin wannan tafiya. Ina so in jawo hankalin dukkaninku, musamman wanda suka zo babu ƙungiyarsu a ciki, kada su damu su ba da sunansu, su ma za a yi shiri a gansu a lokacin da ya kamata. Ina so a nan tuna muku cewar ɗaya daga cikin matsalolin da muka samu a wancan lokaci shine rashin fitar ejen-ejen a gurin zaɓe da kuma rashin samun ejen-ejen masu kwaliti.